Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na musamman, wanda zai mayar da hankali kan wasu labarai da suka fi ɗaukar hankali a nahiyar Afirka a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Sunana Ahmad Abba, ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci daga sashin Hausa na Radio France International. Madalla. Abubuwa da dama sun faru a nahiyar Afirka cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, kama daga bala'o'i, tashe-tashen hankula, rikice-rikice masu nasaba da siyasa ko kabilanci, da kuma hare-haren 'yan bindiga. To amma bari mu faro shirin da batutuwa da suka shafi zaɓe. A wannan shekara ta 2024 masu kada kuri'u sun shagaltu a sassa daban-daban na duniya, inda Afirka akalla ƙasashe 12 suka gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa ko na 'yan majalisu ko na ƙananan hukumomi. Yayin da wasu daga cikin jam'iyyu da suka daɗe suna mulkin Afirka suka ci gaba da riƙe madafun iko, a wasu ƙasashe kuma jam'iyyun adawa ne suka ba da mamaki wajen karɓe mulki. Ƙasar Comoros da ke ƙaramin tsibiri a kusa da gaɓar tekun gabashin Afirka ita ce ta farko da ta fara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekarar ta 2024, inda shugaban ƙasar mai ci Azali Assoumani, tsohon jami'in soja da ya fara ɗarewa shugabancin ƙasar a shekarar 1999 ta hanyar juyan mulki, ya yi nasara a karo na huɗu. Nan take 'yan adawa suka ƙi amincewa da sakamakon zaɓen na ranar 14 ga watan Janairu, lamarin da ya haifar da ƙazamar zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wasu 25. A Mozambique ma jam'iyyar Frelimo ta sake lashe babban zaɓen ƙasar wanda ya ƙara tsawon shekaru kusan 50 tana mulki. Nan take jagoran 'yan adawa wanda ya zo na biyu Venancio Mondlane ya yi watsi da sakamakon, lamarin da ya haifar da tarzoma a ƙasar da ke kudancin Afirka. Tarzoma ta yi kamari a farkon makon jiya bayan da kotun kundin tsarin mulkin Mozambique ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyyar Frelimo Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen na watan Oktoba mai cike da takaddama, inda har mutane 30 suka mutu. Ana cikin haka ne kuma sai ga rahoton tserewar fursunoni sama da 6,000 a gidan yarin ƙasar a ranar Kirsimeti.
Tun farko dai mahukuntan Mozambique sun bayyana tserewar fursunoni 1,500 a gidan yarin da ke kusa da babban birnin ƙasar Maputo a ranar Kirsimeti. Sai dai rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa sama da fursunoni 6,000 ne suka tsere bayan barkewar tarzomar da ta kai ga hallaka mutane 33. Fursunonin sun yi amfani da tarzomar da ta barke sakamakon zanga-zangar da magoya bayan jam'iyyun adawa ke yi bayan tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo mai mulki a zaɓen watan Oktoba.
An gaishe da Zainab Ibrahim. To a ƙasar Namibia ma jam'iyyar SWAPO mai mulkin ƙasar ce ta ci gaba da riƙe madafun iko bayan shafe shekaru da dama tana mulki, amma ta kafa tarihi inda ta zaɓi mace ta farko Netumbo Nandi Ndaitwah. To saɓanin abin da aka gani a Mozambique da Comoros da Namibia, a ƙasar Botswana an zaɓi ɗan takarar jam'iyyar adawa a karon farko cikin kusan shekaru 60 bayan shafe shekaru da dama da jam'iyya ɗaya tilo ke mulki. A makwabciyar Botswana, Afirka ta Kudu ma an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. To sai dai sakamakon ya ba da mamaki ƙwarai da gaske inda jam'iyyar African National Congress wacce ke mulki tun shekarar 1994 lokacin da aka zaɓi Nelson Mandela a matsayin shugaban ƙasa bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata, ta rasa rinjaye a zaɓen na ranar 29 ga watan Mayu, wanda ya tilasta mata kafa gwamnatin haɗin gwiwa a karon farko. Dangane da sakamakon wannan zaɓe, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abujan, Najeriya.
Professor Usman Muhammad, da farko me zaka ce akan sakamakon da aka gabatar?
To, alhamdulillahi, babu abin da yake tsayawa har abada bai canja ba sai ikon Allah. Siyasan Afirka ta Kudu ta canja tun wancan zaɓe guda biyu da suka wuce. Na farko dai shi Jacob Zuma shi ya fara jijjiga nan jam'iyya wacce ta fi shekara 100 tana da tasiri a Afirka. Saboda me? Saboda ya shiga cikin almandahana da cin hanci da rashin gaskiya. Shi kuma shugaban matasa Julius Malema ya taso ya kalubalance shi har Zuma ya tafi gidan maza, aka yi ta shari'a da shi. Daga nan ne ta gomashin fa ANC ya ƙasa. To ba shakka wannan sakamako da aka samu na ci bayan ANC a South Africa ba zai ba kowa mamaki ba da wannan tarihi.
An gaishe da Farfesa Usman Muhammad.
A Afirka ta Yamma da guguwar juyin mulki ta mamaye fagen siyasar yankin a baya-bayan nan, an gudanar da zaɓe a shekarar ta 2024. Ƙasashe biyu da ake gani a matsayin ginshikin dimokuraɗiyya ba su yi ƙasa a gwiwa ba. A ƙasar Senegal, ɗan takarar jam'iyyar adawa Basiru Diomaye Faye mai shekaru 44 ya zama shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a Afirka. Nasarar zaɓen da ya yi 'yan makonni bayan fitowa daga gidan yari ya biyo bayan wani yunkuri da shugaban ƙasar mai barin gado Macky Sall ya yi na ɗage zaɓen, lamarin da ya jefa ƙasar cikin wani ɗan gajeren rikicin siyasa. A ranar 2 ga watan Afrilu aka rantsar da Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasar Senegal na biyar.
Devant Dieu et devant la nation.
Ina tsaye, Allah yana ganina, a gaban al'ummar Senegal, na rantse zan sauke nauyina na shugaban ƙasar Senegal cikin gaskiya da adalci ta hanyar kiyaye tanade-tanaden kundin tsarin mulkinmu da dokokin ƙasa da ƙasa.
Constitution et des lois.
Kalaman shugaba Basiru Faye kenan. To a can ƙasar Ghana ma, bayan wa'adi ɗaya da ya yi kimanin shekaru 10 da suka wuce, shugaba John Dramani Mahama ya sake dawowa karagar mulki bayan doke ɗan takarar jam'iyya mai mulki kuma mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia. Abin da ya fi burgewa ma, tun kafin sanar da sakamakon zaɓe Bawumia ya kira abokin takararsa ya taya shi murna. Kan haka Abdallah Shamun Bako ya aiko mana rahoto daga birnin Accra a lokacin.
Safiya Ahmed ta kasance ɗaya daga cikin kodinatocin jam'iyyar NDC.
Alhamdulillahi da election ga da muka yi, muna gode ma sarki. Shi yasa abin da ya cancance mu ya ba mu John Dramani Mahama, da ya ce yana da taimakon da zai taimaki da kasan Ghana duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya taya shi ya taimake mu.
Mustapha Muhammad mamba ne na jam'iyyar NPP.
Gaskiya ba mu yi nasara ba, amma mun samu ɓacin rai, mutane daban-daban ana kira ɓacin rai, amma yanda abin ya zo ne shine His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, mun ce namiji ne, Allah kuma dokaka shi ya fi yanda yake nan.
Al'ummar ƙasa da dama ne ke jinjinawa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, a sanda ya fito da wurwuri don amincewa da cewar ya sha kayi a wannan zaɓen don ƙarfafa dimokuraɗiyya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
An gaida Shamun Bako. To yayin da zaɓuka suka gudana kamar yadda aka tsara a galibin ƙasashen Afirka, an ɗage zaɓe a wasu ƙasashe musamman na yankin Sahel uku, Mali da Burkina Faso da Niger, da sojoji ke riƙe da madafun iko bayan juya mulki da suka yi. A ƙasar Chadi ma, a ranar 6 ga watan Mayu aka gudanar zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece-kuce, inda shugaba Muhammad Debi ya lashe da sama da kashi 60 na kuri'un da aka kaɗa. Janar Muhammad Debi na jagorancin ƙasar a matsayin shugaban mulkin soji tun bayan da aka kashe mahaifinsa Idris Deby Itno a watan Afrilun shekarar 2021 a fagen daga. An yi ta kai ruwa rana dangane da shirin Debi na tazarce tare da murkushe 'yan adawa. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu gabani da kuma bayan zaɓe. To a cikin yanayin murkushe 'yan adawan ne sojoji suka kashe wani babban ɗan adawar gwamnatin mulkin soji kuma ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Yaya Diallo Jeru a hedkwatar jam'iyyarsa ta Socialist Without Borders da ke N'Djamena a ranar 28 ga watan Fabrairu. Gwamnati ta zarge shi da hannu a harin da aka kai shalkwatan tsaron ƙasa da aka rasa ɗimbin rayuka. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto a wancan lokaci.
Mai gabatar da ƙara na gwamnatin Chadi Umar Muhammad Kedalaye ya tabbatar da mutuwar shugaban 'yan adawar Yaya Dillo a yau Alhamis bayan artabin da aka yi a jiya. Mutuwar Dillo na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi jam'iyyarsa da kai wani mummunan hari kan hukumar tsaron ƙasar, lamarin da ya musanta shi kai tsaye a jiya.
An gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa. Shiri na musamman ke zuwa muku kai tsaye kan wasu labarai da suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita daga sashin Hausa na Radio France International. Kuma za ku iya sake sauraron wannan shiri ko sauke shi a shafinmu na intanet kan hausa.rfi.fr. To madalla, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Ƙwararru kan lamura da suka shafi muhalli dai sun yi ittifakin cewar masifu masu alaka da sauyin yanayi sun tsananta tare da shafar sassan duniya da dama a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Alƙalman da masana suka fitar dai sun bayyana shekarar 2024 a matsayin wadda yanayin zafi ya fi tsananta sama da waɗanda suka gabace ta, lamarin da ya haifar da gobarar daji, fari, guguwa da ambaliyar ruwa tare da zabtarewar ƙasa. Iftila'in na ambaliya ya riƙa afkawa sassan duniya, inda a tsakanin yammaci da tsakiyar Afirka kaɗai Rayukan mutane sama da 500,000 suka salwanta, yayin da wasu fiye da miliyan 4 suka rasa muhallansu. Ana gab da karkare shekarar ta 2024 ne kuma tsibirin Mayotte da Mozambique suka fuskanci mummunan iftila'in guguwar Chido, inda akalla mutane 200 suka mutu. Kamar yadda za a ji a rahoton Hauwa Halliru Gwangwazo, a Mozambique kaɗai an rasa rayukan sama da mutane 94.
A ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar bayar da agaji ta Mozambique ta sanar da ƙaruwar adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ibtila'in ƙaƙƙarfar guguwar Chido da ta afkawa wasu ƙasashen yankin tekun Indiya daga 76 da aka sanar a baya zuwa mutane 94. Guguwar, wadda ta haifar da asarar rayuka a tsibirin Mayotte na Faransa baya ga wasu dubbai ko kuma ɗaruruwa da suka yi ɓatan dabo, ta kuma lalata gidaje sama da 110,000 a Mozambique.
A kudancin nahiyar Afirka kuwa, akalla mutane miliyan 26 ne suka tagayyara sakamakon ibtila'in fari, yayin da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa suka hallaka mutane da dama. A ƙasar Habasha kaɗai, zabtarewar laka ta kashe sama da mutane 257. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto kan ibtila'in na ranar 23 ga watan Yuli.
A cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniyar, zabtarewar ƙasar da ta afku a Ethiopia ka iya hallaka mutane 500. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce galibin mutanen da suka mutu sun rasa ransu a lokacin da suka kai ɗauki ga waɗanda ƙasar ta fara dannewa. Cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su akwai malaman makaranta da ma'aikatan gwamnati har da ma'aikatan lafiya da kuma ƙwararru a aikin gona.
Wani al'amari da ke tada hankali a Afirka kuwa shine kifewar kwale-kwalen bakin haure da ke ƙoƙarin isa Turai daga gaɓar ruwan Afirka. Alƙalman hukumar IOM ta ce sama da mutane 4,800 da suka yi ƙoƙarin isa Spain sun mutu tsakanin watan Janairu zuwa Mayu na shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Ko baya ga kifewar kwale-kwalen bakin haure a shekarar 2024, an fuskanci haɗuran ruwa a kogunan Afirka da dama, wanda ya sanadin kashe ɗimbin rayuka. Kogin Congo na daga cikin waɗanda ya sa 'yan uwa da iyalai cikin zulumi. A ranar 3 ga watan Oktoba, akalla mutane 78 suka rasa rayukansu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan nutsewar wani jirgin ruwa yayin da yake ƙoƙarin ƙetara tafkin Kivu ɗauke da fasinjoji 278.
Gwamnan lardin kudancin Kivu da ke gabashin Jamhuriyar Congo Jean Jacques ne ya tabbatar da adadin mamatan na mutane 78 da kuma yawan fasinjojin kusan 300 da ke cikin jirgin da ya nutse. Sai dai ya ce ba su kammala tantance adadin rayukan da suka salwanta a hadarin ba, aikin da ya ce zai ɗauki jami'an ceto akalla kwanaki 3 suna gudanarwa.
An gaishe da Nura Ado Suleiman. Daga iftila'in kifewar kwale-kwale, bari mu leƙa yankin Sahel. RFI ta bibi abubuwa da suka faru tsakanin ƙasashen yankin Sahel sau da kafa, musamman Burkina Faso, Mali da Niger, waɗanda suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS a shekarar 2023, kuma a ranar 6 ga watan Maris ɗin 2024 ne waɗannan ƙasashe uku da sojoji ke jagoranta sakamakon juyin mulki da suka yi, suka sanar da kafa rundunar haɗin gwiwa don yaƙar matsalolin tsaro da suka addabe su. To sai dai duk da ɗaukar wannan mataki, tashe-tashen hankula da yawaitan kashe-kashe masu nasaba da ƙungiyoyi masu kaifin kishin Islama sun kai mataki mafi girma a cikin shekarar ta 2024. Bayanai na cewa akalla fararen hula 2,430 ne jami'an tsaro suka kashe a yankin, yayin da 'yan ta'adda suka kashe 2,050 cikin shekarar. Ɗaya daga cikin hari mafi muni da yankin ya fuskanta a 2024 shine ƙazamin kisan gillar Barsalogho a tsakiyar Burkina Faso a ranar 24 ga watan Agusta, inda ɗaruruwa suka mutu tsakanin sojoji da fararen hula. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta JNIM ce ta ɗauki alhakin harin, kamar yadda za a ji a rahoton Umar Sani.
Ƙungiyar mai da'awar kare musulunci da musulmai ta ɗauki alhakin kai harin ne ta cikin wani faifan bidiyo da ta yada a shafinta na farfaganda, inda a ciki ake iya ganin gwamman gawarwaki shimfiɗe cikin ganuwa. A cewar wasu shaidun gani da ido, 'yan ta'addar sun kaddamar da harin ne da sanyin safiyar Asabar da ta gabata, daidai lokacin da dakarun Burkina Faso ke tsaka da gina ganuwa don kare kansu tare da gudunmawar wasu mazauna gari. Kawo yanzu babu wasu alƙaluma a hukumance da gwamnatin ta Burkina Faso ta fitar game da harin, sai dai a cewar wasu majiyoyin tsaro da na 'yan ƙungiyoyin sa kai, harin da aka kai a Barsalogho ya laƙume rayukan mutane 300.
Rikici tsakanin ɓangarorin soji masu gaba da juna a Sudan ya haifar da matsalolin 'yan gudun hijira mafi girma a duniya. Fiye da mutane miliyan 11.5 ne ke neman mafaka a cikin gida. Kana sama da miliyan 2.300 suka tsere daga ƙasar tun bayan ɓarkewar yaƙin a watan Afrilun 2023.
An ƙiyasta ƙarancin abinci da yunwa na kashe ɗaruruwan mutane a kowace rana, inda mutane kimanin miliyan 3 ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci. Ko a ranar 24 ga watan Disambar da ta wuce, wani rahoto da ƙungiyar IPC da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bitarsa ta fitar, ya nuna cewa mutane 638,000 ne ke fuskantar matsananciyar yunwa yanzu haka a Sudan, yayin da wasu miliyan 8 da dubu ɗari ke gab da fuskantar matsalar. To sai dai kuma tuni gwamnatin Sudan ɗin ta yi watsi da rahoton, kamar yadda za a ji a rahoton Nasiru Sani.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi watsi da bayanin da hukumar IPC ta fitar dangane da halin da ake ciki na yunwa a wasu sassa na Sudan. Sanarwar ta bayyana rahoton a matsayin mara tushe balle makama da zargin hukumar ta IPC da gazawa wajen bin ka'idar tara bayanai.
An gaishe da Nasiru Sani. Daga rikicin Sudan sai kuma wani rikici a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Sojojin ƙasar da ke tsakiyar Afirka sun kwashe shekaru da dama suna fafatawa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 100 a yankin gabashin ƙasar mai arzikin ma'adanai, inda 'yan tawaye ke fafutukar ganin sun samu gindin zama a rikicin da ya haifar da ɗaya daga cikin matsalolin jinƙai mafi girma a duniya. Ƙasar Congo dai na fuskantar matsaloli da dama ko baya ga tsaro da jinƙai, tana fuskantar ɓarkewar cututtuka ko baya ga annobar ƙyandar biri da ta ɓulla a ƙasar da kuma ta yaɗu zuwa wasu ƙasashe makwabta. A ranar 4 ga watan Disambar da ya gabata akalla mutane 79 suka mutu, wanda hukumomi a ƙasar suka ce wata baƙuwar cuta ce ta yi sanadin mutuwarsu. Sakamakon ɓarkewar cututtukar, gwamnatin Demokaradiyyar Congo ta ɗauki matakin rage cunkoso a gidan yari, inda ranar 24 ga watan Satumba suka sallami kimanin fursunoni 1,685. Amma abin takaici, tun kafin wannan lokaci, fursunoni sama da 129 jami'an tsaro suka kashe a ranar 3 ga watan Satumbar, lokacin da suka yi yunkurin tserewa daga gidan yarin Makala, wanda 'yan adawa suka zargi gwamnati da sakaci kan lamarin. Hervé Dikesi shi ne kakakin jam'iyyar AP ta masu ra'ayin kishin ƙasa.
Nous sommes indignés, extrêmement inquiets.
Mu yi matuƙar kaɗuwa da shiga mummunar damuwa gani yadda ake harbi kan mutanen da ba sa riƙe da makami, musamman yunkurin mayar da matsalar tamkar wata ƙanƙaniya. Tuni da ma batun cunkoson da ake fuskanta a gidajen yari ya haifar da zazzafan muhawara a tsakanin al'umma game da halin rashin imani da fursuna ke rayuwa a ciki. Ina gani lokaci yayi da ya kamata 'yan majalisunmu su yi wani abu don ganin an kafa kwamiti mai zaman kansa da zumar yin haske kan kashe-kashen da bai kamata a ƙyale su tai a haka ba.
Surtout ces massacres qui ne peuvent plus rester impunis.
Daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bari mu leƙa ƙasar Kenya. To a ranar 18 ga watan Yuni ne zanga-zanga ta ɓarke a Kenya sakamakon adawa da dokar ƙarin haraji da gwamnatin William Ruto ta gabatar. Tarzomar ta ƙazance a ranar 25 ga watan Yuni, inda masu zanga-zanga suka mamaye ginin majalisar dokokin ƙasar, yayin da 'yan majalisar suka tsere ta hanyar ƙarƙashin ƙasa.
Dandazon mutanen ne suka kutsa cikin majalisar Kenya a Nairobi, babban birnin ƙasar, yayin da wasu 'yan majalisun suka bi ta hanyar ƙarƙashin ƙasa don tserewa da rayuwarsu. Masu zanga-zangar dai sun raba kansu kashi-kashi, inda wasu ke gaban gidan gwamnati, yayin da wasu kuma ke can a majalisar dokokin ƙasar.
An gaishe da Nasiruddin Muhammad. To sakamakon ƙazancewar zanga-zangar, shugaban Kenya ya ba da kai bori ya hau, inda ya janye ƙudurinsa na ƙarin haraji bayan matsin lamba da ya sha daga masu zanga-zangar. Yanzu kuma sai ƙasar Kamaru. Wani labari da ya fi ɗaukar hankali a Kamaru kuwa shine jita-jitar mutuwar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 da ya kwashe sama da shekaru 42 yana mulkin ƙasar, wanda aka daina jin ɗuriyarsa bayan halartar taron Afirka da China a farkon watan Satumba.
Shugaba Paul Biya mai shekaru 91 ya bar ƙasar ne tun a ranar 2 ga watan Satumba domin halartar taron Afirka da China da aka gudanar daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba. Tun daga lokacin ne aka daina jin ɗuriyarsa, hatta taron Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashen Francophonie da ya saba halarta kuma aka sanar da zai je wakilci ya tura.
An gaishe da Kamis Sale. Ba za mu karkare wannan shiri da ke bitar labarai da suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita ba, ba tare da taɓo wani labari da ya girgiza ƙasar Equatorial Guinea ba. Wato bankaɗo hotunan bidiyon baɗala na wani babban jami'in gwamnatin ƙasar Baltazar Ebang Engonga. Shi dai Baltazar ɗa ne ga wani babban ɗan siyasa, kuma shi ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na Equatorial Guinea. An tsare shi kan zargin almundahana da dukiyar ƙasa.
A wani samame da aka kai gidansa, jami'an tsaro sun ƙwace kwamfutarsa domin gudanar da bincike. To a nan ne fa allura ta tono garma, wannan abin tada hankali ya bayyana. An samu faye-fayen bidiyo na baɗala sama da 400 yana lalata da mata daban-daban a wurare daban-daban, kuma akasari matan manyan jami'an gwamnati ne, ciki har da ƙanwar shugaban ƙasa da mai ɗakin babban sufeton 'yan sandan ƙasar. Hatta wasu daga cikin 'yan uwansa da mata masu ɗauke da juna biyu, sai da ya haska ya adana a cikin na'urarsa da ta shiga hannun masu bincike. To masu sauraro, a nan wannan shiri na musamman da ya yi bitan wasu labarai da suka fi ɗaukar hankali a Afirka cikin shekarar 2024 ke kawo ƙarshe. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ahmad Abba da na shirya na gabatar ke muku fatan alheri daga nan sashin Hausa na Radio France International.